Shugaban da ke kula da harkokin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna matuƙar damuwa kan makomar cibiyar nukiliya ta Zaporizhzhia a yayin da sojin Rasha suka fara ƙaurar da mutane daga wato zama a yankin. Rafael Grossi ya ce garin Enerhodar, wanda ya kasance matattarar ma'aikatan cibiyar nukiliya, na ɗaya daga cikin garuruwan da aka fara kwashe mutanen.
The IAEA's experts that are based there say
Wakiliyar BBC ta ce ƙwararru a harkar nukiliya na bibiyar al'amarin domin tabbatar da tsaron nukiliya da kuma kare cibiyoyin. Ya dai bayyana cewa babu tabbas akan abin da ka iya faruwa da kuma haɗarin hakan. Mr. Grossi ya yi kira da a gaggauta ɗaukar mataki domin hana aukuwar haɗari da ke da nasaba da nukiliya. Ana dai samun ƙaruwar hare-hare a yankin daga dukkan ɓangarorin Rasha da kuma Ukraine. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na BBC. Hukumomi a yankin Alberta na Canada sun ayyana dokar ta ɓaci biyo bayan gobarar daji da ke ta ƙara ruruwa a yankin. Tuni gobarar ta tilastawa mutane 24 barin muhallansu. Mai garin na Alberta, Danielle Smith, ta ce yanayi na iska da zafi su suka ƙara rura wutar. A halin yanzu dai gobarar da ta kusa kashi 30 ta kasance barazana ga yankin, kuma ana ta aika masu kashe gobara daga wasu yankunan ƙasar ta Canada zuwa Alberta. Ayyana dokar ta ɓacin dai zai taimaka wa hukumomi tsara ayyukan jinƙai tare da kuma samun kuɗaɗe na gudanar da aikin jinƙai yadda ya kamata. Gwamnatin ƙasar Guatemala ta ce mutum 1,200 da ta ƙaurar daga yankunan da ke fuskantar haɗarin talgen dutse mai aman wuta za su iya komawa gidajensu a halin yanzu. A ranar Alhamis ne dai aka umarci mutanen su ƙauracewa gidajensu a yayin da dutsen ya fara amayar da wuta tare da fesa wata toka a sararin samaniya. Masu ayyukan ceto suka ce babu wanda ya ji rauni a lamarin. Garin Fuego da ke kusa da babban birnin ƙasar shine ke da dutse da ya fi kowanne amai a yankin Amurka ta tsakiya. Sama da mutane 200 ne suka mutu yayin da dutsen ya amayar da wutansa babu zato babu tsammani shekara 5 da ta gabata. To labaran duniyar kenan daga nan sashin Hausa na BBC. To za mu fara shirin ne daga Amurka, inda wani ɗan bindiga ya harbe mutum takwas a wajen wani kantin sayar da kaya a jihar Texas. Lamarin ya kai ga kwashe tarin mutane daga wurin, kamar yadda waɗanda suka ga lamarin ke bayyanawa. Ana dai cewa ɗan bindigar ya riƙa harbin kan mai uwa da wabi yayin da jama'a ke wucewa. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Lamarin da ya faru ne a wani babban kantin sayar da kaya ana tsakar hada-hadar sayayya, wurin da yana da nisan kusan mil 30 daga Dallas. Hukumar 'yan sanda ta ce akwai wani jami'inta da ke yankin a lokacin, ko da yake ba ya je ba ne domin wannan lamari, ya kasance ne a yankin domin wani kira na daban, sai kawai aka yi gamo da katar ya ji ƙarar harbin. Nan da nan ko ya garzaya ya kuma taki sa'a ya kashe ɗan bindigar. Hukumomi sun ce suna ganin ɗan bindigar daɗin ya yi wannan aika-aika ne shi kaɗai ba da hannun kowa ba. Mutum shida ne dai suka mutu nan take, yayin da wasu biyu da aka garzaya da su asibiti suka cika a can. Akwai kuma wasu uku da suke cikin mawuyacin hali, yayin da wasu huɗu da lamarin ya ritsa da su suke samun sauƙi. Yawancin waɗanda abin ya shafa yara ne. Binciken da wata ƙungiya ta yi akan irin waɗannan harbe-harbe na tarin jama'a na ba gaira ba dalili a Amurka ta gano cewa zuwa yanzu an yi irinsa 199 a shekarar nan kaɗai. Gwamnan jihar Texas Greg Abbott ya bayyana harin a matsayin mummunan abin takaici, sannan ya ce a shirye jihar take ta taimaka hukumomin yankin. Hukumar 'yan sanda Amurka ta buƙaci jama'a da suka ɗauki hoton abin da yake faruwa a lokacin da su tuntuɓi hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar FBI wadda ke tattara shaida. Yawancin mutane a jihar ta Texas da suka kai shekara 21 zuwa sama suna da damar riƙe bindiga ko ba da lasisi ba, sai dai an taɓa kama su da laifi a kotu. Sannan kuma dokokin mallakar bindigogi a jihar 'yan kaɗan ne kawai. A farkon makon nan ne 'yan sanda a jihar suka kama wani mutum da ake zargin su da harbe makwabtansa mutum biyar, ciki har da yaro mai shekara 9. An kama Francisco Oropesa ne yana ɓoye a cikin wani kwabet bayan kwana 4 ana farautarsa.
A gaida Muhammad Annur Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashin Hausa na BBC.
Masana suna ci gaba da yin tsokaci game da darussan da ke tattare da hukuncin ɗaurin kusan shekara 10 da wata kotun Burtaniya ta yanke wa wani tsohon mataimakin shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Sanata Ike Ekweremadu. An dai yanke hukuncin ne duk da ƙoƙarin sa baki da wasu ƙungiyoyi da wani tsohon shugaban ƙasa da Majalisar Dattawa daga Najeriya suka yi don a yi masa rangwame. Kotun Birtaniyar ta sami hamshakin ɗan siyasar ne da mai ɗakinsa da wani likita da laifi kan yunƙurin safarar sassan jikin ɗan adam. Audu Bulama Bukarti wani lauya ne a Birtaniya, ya kuma shaidawa Abdulsalam Ibrahim Ahmad cewa akwai darussan da ya kamata a koya daga wannan hukuncin.
Abu na farko dai, wannan hukunci na nuna cewa su a nan ƙasar kowane ne ya laifi to za a gurfanar da shi gaban shari'a, za a kuma yi masa shari'a, in kuma an same shi da laifi za a hukunta shi. Kaga dai wannan mutumin babban mutum ne a Najeriya, kuma za ka ga wato hatta majalisar ƙasa ta Najeriya da tsohon shugaban ƙasa da majalisar Afirka duk sun rubuto takardu suna roƙo cewa a yi masa sassauci. Amma ita kotun bata masa sassauci ba, kai ma cewa ta yi kasancewarsa ɗan majalisa wanda da shi aka zartar da dokar hana safarar mutane ta Najeriya, abin da ya a nan yana nuna cewa wato kamar ya rena dokar nan ne. Shi yasa ita dokar ta tanaji cewa za a iya masa ɗaurin daga shekara 1 zuwa shekara 10, wato da alƙalin ya tashi ya ɗaure shi shekara 9 da wata 8. Kaga yana nuna ba wani sauƙi da ya masa koda kankani, girman shi da ake gani na Najeriya ƙara masa ma hukumar yayi. Kuma ba shi kaɗai ba, hatta shugaban ƙasan nan wato nan Birtaniya, in baka manta ba, akwai lokacin da ya karya dokar corona, 'yan sanda suka ci tararsa. Shi kanshi prime minister da yake kai yanzu, lokacin yana ministan kuɗi, an ci tararsa akan karya dokar corona.
To darasi na biyu fa?
Darasi na biyu shine cewa Malam Abdulsalam, shi abin da Ekweremadu yake magana shine cewa bai san wannan abin da ake ƙoƙarin yi karya doka ba ne. Duk da yake ita kotun ta samu cewa lalle ya sani, domin akwai wato kamar saƙonni na WhatsApp da suka dinga yi da shi da matarsa, wanda a ciki ake cinikin kodar shi wannan yaro. Ka san a wannan ƙasar halal ne ka ba da kyautar koda ko kuma wani sashe na jikinka ga duk wanda kake so, amma da kuɗi ya zarta to ya zama haramun. To kaga in ta tabbata bai sani ba, darasin da ya kamata 'yan Najeriya su ɗauka, musamman manyan mu masu zuwa neman lafiya ko kuma kasuwanci ƙasashen waje, shine cewa idan za ka fita irin wannan ƙasashen, ka samu masanin dokar ƙasar ya yi maka fassara akan abin da kake so ka yi, don kada ka je ka taka doka baka sani ba a kama ka, domin kuma a doka mu wato rashin sani ba uzuri ba ne.
To da yake wannan hukunci ya shafi kiwon lafiya, wane darasi ke tattare da hakan?
To darasi shine wato manyanmu da suka ki gyara asibitocinmu, suka ki gyara tsarin lafiyarmu, to fa idan suka ci gaba da fito da 'ya'yansu waje suna ga su sun tsira kamar jifa ya wuce kansu, to irin wannan abu yana nuna cewa su ma fa jifa bai wuce kansu ba. Da Ekweremadu da sauran abokan aikin shi da yanzu suke rubuta a kotun Birtaniya cewa a masa sassauci, da sun gyara asibitocinmu, da sun kyautata kiwon lafiyarmu, da yanzu bai ma buƙaci fito da wannan yarinya wato nan a zo a yi mata wannan aiki ba, da a gida ma za a yi aikin kenan. Kaga kenan sai a yi dakan daka shi kan daka.
Tankaɗen bakin gado.
Kwarai da gaske. Kuma wani abu da ya kamata su lura, duk abin da ya shafi harkar kiwon lafiya to bai kamata a yi tsakanin likita da mara lafiya da iya wanda zai ba da wato sashe na jikin shi ba. Kamata a dinga shigo da lauyoyi domin su ɗaure abin, tunda shi da'awar da Ekweremadu yake shine cewa sun yi yarjejeniya kuma yaron ya san abin da aka zo nan yi. Kaga da tun a Najeriya ya samu lauya ya rubuta musu yarjejeniya an sa hannu, kaga da zai iya gabatar da wata hujja cewa abin da ake zargin shi ba haka ba ne, amma tun da ba a bi ka'ida ba, ba a sa masana doka cikin abin ba, gashi abin da ya zame musu.
Audu Bulama Bukarti kenan, wani lauya a Birtaniya. To har yanzu dai muna Najeriya, amma yanzu za mu nufi jihar shugaban ƙasar. Gamayyar ƙungiyoyin farar hula na yankin masarautar Daura a jihar Katsina ta koka kan yadda ake cin filaye da wurare na tarihi masu muhimmanci a garin Daura. Gamayyar ƙungiyoyin ta yi zargi cewa daga cikin wuraren da abin ya shafa har da wani ɗakin karatu ɗaya tilo da ya rage a garin, wanda ake fargaban za a rushe shi a gina gidaje a wurin, sakamakon yadda ake ta rarraba filayen wasu mutane ɗaiɗaiku.
Lawal Sani Usman, mataimakin sakataren gamayyar ƙungiyoyin farar hula na yankin masarautar ta Daura, kuma shugaban ƙungiyar kula da harkokin ilimi ta Sha'iskawa, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani kan wannan lamarin.
Laburare ce mai girman gaske kuma tana da tarihi da yadda aka.